Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan cewa a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Jarrabar Rayuwa na Hadiza Salisu Sharif, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, ta ce, ba zan barta a nan ɗin ba, na ƙi na barta, binni zan tafi da ita. Kana son ganinta a kusa da kai ka saki uwarta? Kana son ganinta a kusa da kai ka saki mahaifiyarta, ka kore ta, ka bi son zuciyarka? To ai daman an ce son zuciya ɓacinta, to ka bi son zuciya, don haka yanzu ka ga ɓacinta. Wannan shine usulin tahowar Mero daga binni, zuwan da ya sa ta ci karo da ƙaddararta, ƙaddarar rayuwarta, ƙaddarar da ta riga fata. Kowanne bawa da irin jarrabawar da ƙaddarar da yake cin karo da ita a duniya. Sai dai idan ka yi haƙuri da ita, ka jure, sai Allah ya yi maka kyakkyawan sakamako a gaba. Allah ya sa mu dace, amin. To nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Modibbo ya shiga halin kunci da nadamar sakin tsohuwar matarsa, uwar ‘yarsa da ya yi, wato Haule. Kullum yana kan hanyar zuwa gidan su Haule, yana neman gafara a wajen gwaggwanta da baffanta, yana cewa shi wallahi bai san sanda ya saki aurensa ba, ya san ya hana ta fitowa, yana ta rarrashinta. Ya shiga ban ɗaki kafin ya fito ta fice. Ya ce ya san dai hankalinsa ya tashi da tohowar da ta yi. A gigice ya taho don ya biyo ta ya ba ta haƙuri ta dawo. Ya ce ya fito ƙofar gida ya ji wani zafi da ƙunci ya ziyarci zuciyarsa. Ya ce wallahi daga nan ban kuma sanin me yake faruwa ba, domin baya cikin hayyacinsa. Shi yasa bai san sanda ya saki Haule har saki uku ba. Gwaggwa da Faffa suka ce ai shikenan, haka Allah ya rubuto muku, sai ku ɗau haƙuri da ƙaddara. Ya ce na sani Baffa, mutum baya kaucewa ƙaddararsa. Fata na ku yarda da ni, ku amincewa batuna. Wallahi ban yaudari Haule ba, ban aikata mata ina sane ba, sai dai jarrabawar Ubangiji da ta gifta mana. Baffa ya ce haka ne, mun yarda da kai, haka Allah ya shirya. Suka yi sallama ya tafi. Lokaci-lokaci yana zagayowa ya gaishe su. Ita kuma Hari ta zubar da ƙimarta ta Bafulatana. Kullum tana bibiyar Modibbo da ya mayar da ita, ya ƙi saurarenta. Duk inda wani abokinsa yake sai ta je tana magiyar ya sa Modibbo ya mayar da ita ɗakinta. Shi kuwa Modibbo ya ce ko za su rage daga ita sai shi a duniya ba zai komar da ita ba, tunda ita annamimiya ce, ta shigo ta hargitsa masa gida, ta bi shi kuma da rashin mutunci. Banda izayar da ta yi wa ‘yarsa, ta jawo sanadiyyar rabuwarsa da matarsa da ‘yarsa, ta sa ya yi babin baɗilan. To ya mayar da ita ɗakinta ta yi masa me? Ya rinƙa kallonta takaici yana damunsa, gwanda ya zauna haka babu aure. Don haka sai ya fara fatauci, ya sai shanu ya kai Legas ya siyar. Idan ya je yakan yi kwanaki sannan ya dawo. Idan ya tashi dawowa yakan biyo ta birni ya ga ‘yarsa Mero da mahaifiyarsa, ya dawo gida riga. A haka Hari ta kasa ƙyale Haule, don duk inda ta zauna tana cewa Haule ce ta yi asiri ta raba ta da mijinta, don haka ita ma ba za ta yarda ba. Lokaci guda ta sake ɗungumo wa Hari wani sihirin da ya fi ƙarfinta, har sai da ta kawo ta sa mijinta ya sake ta. Haule ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ka yi min rai, kada ka sake ni, mutane za su canfa ni, aure biyu ban zauna ba. Za a yi ta surutu na a gari, ana ce min mai aure-aure, har na rasa mai zuwa wajena. Ya ce oho, domin na rufa miki asiri, ni sai na ta zama da ke a haka? Me ya amfanin auren? Ko auro ki na yi don na yi ado da ke, ina ruwana da wannan farin naki da kyan naki, in dai baki da ɗabi'a da kuma kyawawan hali, ban ga amfanin zama da ke ba. Ta kife kai a gado, ta yi ta kukanta mai isarta, ta share hawayenta. Da safe ta shirya ta taho gida. Da ta ce ya sake ta, gwaggwanta da baffanta suka hauta da faɗa cewar Wato baki ga rufin asirin da Allah ya miki ba sai da kika kaso auren ko? To sai ki zo ki ta zama ana zinɗanki a gari. Haule ta yi shiru don ba za ta iya gaya wa iyayenta wannan matsalar ba. Ba su rufe bakinsu ba sai ga mijin nata ya kawo mata kayanta a keken shanu, ya ce wa Baffa da Gwaggo, ga 'yarku nan na dawo muku da ita, ba zan iya zama da ita ba. A haka yake faɗa wa gwaggon su Haule. Gwaggo da Baffa suna jin zancen nasa suka gane inda ya dosa, sai duk suka sunkuyar da kai domin abin ya ba su kunya a matsayinsu na Fulanin usuli. Shi yasa suka gane ba laifin 'yar tasu ba ne, wani ɓoyayyen al'amari ne na daban daga Allah. Sai suka ƙara dagewa da yi wa yarinyar tasu addu'a. Gari ya ɗauka Haule ta fito daga gidan mijinta ga abin da ya fito da ita. Kowa sai ya ce da gaskiyarsa, zaman me za ta yi masa a gida? In haka za a rinƙa zama da shi ba shi da wani amfani sai wahala. Ai gwanda kar ka yi auren ma ka huta, ka sami ‘yancin kanka. Surutai dai iri-iri, Haule bata ɗaga kai ta kalle su ba, bare kuma iyayenta dattijai na gari. Hari ta zo har gidan su Haule ta ce, lafiya? Me ya kawo ki gidanmu kuma? Me kika zo nema? Ko wani abin zan yi miki? Ta ce, ba abin da za ki yi min, amma fa ki rinƙa iya bakinki. Gori biyu kenan kika yi min, kin yi min gorin gidan miji, na fitar da ke daga gidan ni na shiga, to kin rama kin sami nasara tunda ni ma kin je kin yi min na fito. To ai kin san ba ƙyale ki zan yi ba, na sake ramawa, na miki illar da kowane namiji idan ya aure ki sai ya dawo da ke, domin me za ki yi masa, zai zauna da ke ne kina cutarsa? Don haka yadda ake yi min lissafin aure-aure gwanda a yi mana tare. Haule ta ce ba komai, ni da Allah na dogara, na san baki isa ki cutar da ni ba sai da izinin Ubangiji. Don haka ni na miƙa lamurana ga Allah, komai ya same ni daga shi ne. Kuma yanzu ki tashi ki bar mana gida, kada na sake ganin ƙafafuwanki annamimiya. Har ta yi dariya, oho dai ta baya ta rago, haka za mu ci gaba da tallan nono tare da ke. Ke ba aure, ni ba aure, sai a rinƙa kiran mu da zawarawa, sakamakon da da ake ce min bazawara. Haule ta ce ki je na ji, na gaya miki ni ina tare da Allah, kaidinki babu abin da zai yi min. Har ta shige ta fice tana dariya. Gwaggo ta fito daga ɗaki tana cewa Haule, da ke kin san kun taɓa yin haka da ita kika yi shiru baki gaya wa kowa ba? Kin san yanzu kiwon mutum ake yi ba dabba ba? Ta ce Gwaggo, gani na idan na gaya muku amfanin me faɗar za ta yi, ni hankali na a tashe kuma naku a tashe, shi yasa na yi shiru na rabu da ita. Duk da ni ma da sakacina, a jere ta rinƙa zuwa gidana sau uku tana zuba masa magani a abinci. Ban farga ba sai a ran na ukun da abin ya ci shi, sannan na tsinci ledar maganin da ta juye ragowar har ta bar ledar a gurin. Gwaggo ta saka salati ta ce, yanzu ai kya kiyaye, ba kowace ƙawa kake amincewa ba, wata in ta zauna da kai zuciya ɗaya, wata ba haka abin yake ba, saboda wata tana hangen rayuwarki da ta fitata, tana tunanin ya za ta yi ta kamo ki ko ma ta zarta ki. Shi yasa a rayuwa ba a so ka nemi mutum da sharri, to amma kai ma fa ka tsare kanka da iyalanka, domin baka san meye a zuciyar wani ba. To kin ga da ita ba mu taɓa zarginta ba, amma ta fito ta tona kanta. Don haka dole ne mu tashi a tsaye mu nemar miki maganin sammu da na kariya don gujewa gaba. Ko da Baffa ya dawo gwaggwanta ta sanar masa, ya ce ba dan dai ita ta furta da bakinta ba, mu da ba za mu zarge ta ba, domin mu komai namu Allah muke barwa. Amma yanzu zan samo mata magunguna na karya sihiri da tsafi kuma su zame mata rigakafi a gaba. Ta ci gaba da yin addu'o'in neman tsari, mu ma mu ƙara taya ta. Ta ce to Allah ya ƙara taimaka mana, amin. Kwana biyu a tsakanin malam ya zo da leda a hannunsa, ya ce kin gani cikin sa'a na samo mata magungunan nan a binne. Goggo ta zo ta zauna ta ce mu gani. Malam ya fito da shi. Kin gani wannan sunansa Dawa'us Sabuni, sabulu ne da ake wanka da shi, yana karya sihiri ko tsafi, yana maganin aljani kowanne iri ne, domin idan aka yi wanka da shi aljani baya raɓarka. Idan kana wanka da Dawa'us Sabuni, idan akwai sammu ko sihiri ko da tsafi ne, cikin ikon Allah zai karye. Kuma ko da baka da sammu a jikinka ko aljan ɗin, to wanka da Dawa'us Sabuni rigakafi ne sosai ga jikin ɗan adam. Sannan sai wannan turaren kin gan shi, shi ma sunansa Madafa'ul Sharri. Magungunan da yake yi yana ƙona aljani mai taurin kai, yana karya sammu ko sihiri ko da tsafi ne, yana maganin taɓin hankali ko farfaɗiya, yana maganin Kwantaccen ciki da matsalar haihuwa da wata cuta da ba a gane kanta ba. Idan ana hayaƙi da shi cikin ikon Allah za a samu lafiya. To kin ji wannan shi ma maganinsa da ayyukansa. Kin ga wannan turaren yana da matuƙar amfani ga jikin ɗan adam. Ko da baka da matsalar da aka zano, to yin hayaƙi da shi tsari ne kuma babban dafa'i ne ga jikin ɗan adam. To kin ga shi ma sai ta rinƙa turarawa don mu samu duka sammun jikin nata ya karye cikin ikon Allah. Ƙwarai kuwa, in ji Gwaggo, ai waɗannan magungunan suna da amfani ƙwarai ga jikin ɗan adam, ba ma kamar in ka san kana tare da maƙiya ko mahassada, don wasu ba gane su ake a fuska ba. Yanzu kamar Hari, in ba don ta faɗa da bakinta ba, yanda ba ta da aminiyar da ta wuce Haule, ta yaya za mu gane maƙiyarta ce? To Allah dai ya kyauta, Allah ya ƙara taimaka mana, ya ƙara rufa mana asiri, amin. Lokacin da Modibbo ya dawo daga Legas ya samu auren Haule ya mutu. Aikin komawa Legas ya yi, kullum yana cikin aikin hidima gidan su Haule ta kaji da ƙwai da nono. Tun Baffa yana hanawa a karɓa, yana cewa da aikowa da magiya har Baffa ya ba da dama ake karɓa. Haule tana cika iddarta kuwa Modibbo ya zo gurin Baffa yana mai ba da haƙuri da ban baki da su taimaka masa su dawo masa da matarsa Haule. Baffa ƙememe ya ƙi amincewa, ya ce yana tsoron abin da ya faru a baya ya kuma faruwa. Ya ce wallahi Baffa, zan ci gaba da addu'a da neman tsari daga shaiɗanun mutane. In Allah ya yarda ba za su kuma samun nasara da damar shiga tsakaninmu ba, bare su raba mu. Baffa ya ce to shikenan, ka san yanzu bazawara ce, ba zan yi mata dole ba, ka je ku sasanta. Lokacin da Modibbo ya zo gurin Haule, ƙin fitowa ta yi, ya yi zuwa nawa koyaushe ya aika a kira ta sai ta ce a gaya masa ba za ta zo ba. Ya yi ta faman aiki da magiya sai ta ƙi fitowa, sai da ya sha zirya sannan Gwaggo ta yi mata magana sai ta fito. Amma ko da ta zo soran ta samu waje ta zauna, maganar duniya ya yi mata ta ƙi tanka masa, sai kawai ta sa masa kuka. Ya rikice, haba Haule, ki yi haƙuri, bai kamata ki ce ke abu ba zai wuce a gurinki ba. Babu bawan fa da ya isa ya kauce wa ƙaddara, haka Allah ya shiryo mana. Ta ce to, me ka sake zuwa ka yi gidanmu? Zuwa na yi mu sasanta ki koma ɗakinki. Na koma gidanka fa ka ce, na je na yi maka me? Ko ka manta wulaƙanci da cin mutuncin da tozarcin da kai min? Ki yi haƙuri ki manta da wannan abubuwan ne da suka faru, ba a cikin hayyacina ba. Ban san na yi ba, ban san na aikata ba. Sharrin makira Hari ne. Innata kuma ta nema mana tsari daga makircinta. Haule ta ce aini ba ni da abin da zan je gidanka na yi, daman zuwan da nake yi nake zarya kullum akan hanya har kuke samun damar tozarta ni da wulaƙanta ni, saboda na san mugun halin da ‘yata take ciki. Ni kuma na ga ina duniyar nan ba mutuwa nai ba, muna gari ɗaya, na sa lomar tuwo a bakina, ta yaya zan iya taunawa na haɗiye alhalin ‘yata gudan jinina tana can tana fama da cin kashin tantabaru tare da shan ruwan kaji, ba zan na taimaka mata ba? Ni ma ba zan iya cin abincin ba, duk abin da na ci ko na sha ma ba zai tafi ba. To tun da yanzu babu ita, an ɗauke ta daga hannunku, an raba ta da ku, me zan dawo gidanka na yi maka? Ka je ka nemi wata ko ka dawo da wacce kuka yi auren cin amana. Allah ya haɗa kowa da rabansa na alheri. Modibbo ya ce don Allah, don annabi, don darajarsa, don Allah, don darajar da Allah ya yi wa manzansa, ki yarda mu dawo da aurenmu ko don mu ceto rayuwar yarinyar mu Mero. Kada ki manta ko wace ce gwaggona, kin san ba ta da daɗin zama, bare ke ma fa kin taɓa gwada rayuwa da ita. Kin san ba mu da sakewa duk sanda ta zo, sai dai mu yi zaman haƙuri har sai ta tafi. Ba kya tunanin wace irin rayuwa Mero za ta yi da ita? Ba kya tunanin yanayin zaman da Mero za ta yi da gwaggo? Kusan an gudu ne ba a tsira ba. Da kin yarda mun dawo da aurenmu sai na je na karɓo ‘yata Mero, mu riƙe a bar mu, mu rene ta da hannunmu, mu yi mata tarbiyya irin wanda muke so. Wannan kalamai nasa su suka ladabtar da zuciyar Haule, ta amince za ta koma ɗakinta. Nan kuma fa 'yan tsegumi aka shiga tsegunta masa dalilin da ya sa mijinta na farko ya sake ta. Ya ce to shi ina ruwansa don wannan lamarin, shi ko kullum ya sa Haule a gaba yake kallonta ya fiye masa jin daɗin komai a rayuwa. Haka kuma Hari ta tada hankalinta ganin da gaske Modibbo zai mai da Haule. Ta kama shiga da fita na ganin abin bai yiwu ba, amma ƙarfin addu'a da tsarin da suke yi yasa suka gagare ta, suka fi ƙarfinta. An mayar da ɗaurin aure, duk abin da ake yi wa budurwa shi Modibbo ya yi wa Haule.
Aka saka kwana 7 tariyarta. Baffa ya ce saboda wannan matsalar da aka samu, ga waɗannan addu'o'in na samo su ne a birni a wajen wani malami na, ki ci gaba da karanta su har Allah ya warware mana komai, sannan kuma ki ci gaba da yi wa mijinki ladabi da biyayya. Kwana 4 da tarewar Haule a gidan mijinta Modibbo, yana nuna wa Haule wata irin ƙauna da bai taɓa kwatantawa wata ‘ya mace ba. Ko da ya tashi komawa Legas cewa ba zai iya barin Haule ba, da ita zai tafi. Ai kuwa da ita ya tafi Legas, komai ya gani ya saya wa Haule, ba abin da baya kawo mata na ci. Nan da nan ta canza, ta yi bulbul abinta, ta yi jajir, ta yi kyau. Tuni ta iya irin kwalliyarsu, duk suturar da Modibbo ya gani sai ya ce za ta yi wa Haule kyau, sai ya siyo mata. Haule ta goge ta yi fes kamar ba ita ba, ta manta yadda ake ɗaura zani a ƙirji, ta iya sa riga da zani na atamfa har da leshi, riga da zani da shadda. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.